Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kun sha ruwa lafiya, amin summa amin. Barkanmu kuma da sake kasancewa a wani guntun labari wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Wannan labari takensa shine Ramadan Basket ɗin S-Reza. Sau tari waɗannan abubuwan guda biyu yanayinsu ba sa ɓoyuwa ga ɗan adam. Sai dai duk da kasancewarsu tagwayen juna, hakan bai sa sun kasance masu zama waje ɗaya ba. Domin matuƙar za a iya haɗa ruwa da wuta, to tabbas za a iya haɗa farin ciki da baƙin ciki waje ɗaya. S-Reza zaune yake ya haɗa kai da gwiwa cikin zurfafa dogon tunanin da shi kansa bai san lokacin da ya afka ba. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa tunaninsa da ta fara ringing. Cikin firgici ya ɗago yana kallon sikirin ɗin wayarsa, lambar abokinsa Uncle D ya gani. Ya ɗan yi guntun tsaki da farko kamar ba zai ɗauka ba, sai kawai ya ɗauka a daƙile yana faɗin, "Ya aka yi ne?" Daga can ɓangaren Uncle D shi ma ya amsa da cewar, "Mutumin, me ya zafi haka? Ka san dai ni da kai ba mu haka. Ni kaina da ina da yadda zan yi, da na zo ko aro ne sai na yi, don na baka mu samu mu fita kunyar yarinyar nan." S-Reza ya furzar da iska mai zafi ya ce, "Shi kenan, na gode, sai an jima, yanzu ina da uzuri." Uncle D ya yi murmushi ya katse wayar don ya lura lokacin abokin na cikin fushi kuma ya san halinsa, don haka ya katse wayar. S-Reza na gama wayar babban yayansu ya yi sallama cikin manyan kaya. Bayan sun gaisa ya dubi S-Reza ya ce, "Salisu, na yi maka transfer ɗin 100,000, ka ji alert kuwa?" Kasancewar Reza yana cikin tunani ya sa bai san lokacin da saƙon ya shigo ba. A hargitse ya shiga duba wayarsa har sai da yayansa Mubarak ya yi mamakin irin rawar jikin da ya ga S-Reza yana yi. Farin ciki S-Reza kasa ɓoyuwa ya yi gaba ɗaya, nan take ya washe baki kamar wanda ya ji an ce an ba shi kyautar su. Yaya Mubarak ya katse masa tunaninsa da cewar, "Akawun ɗina ya samu matsala, zan karɓi kuɗin daga baya don kar na kashe su, shi yasa na turo ka ajiye min." Bakin S-Reza har rawa yake ya shiga zabga godiya don yadda yake ji kamar kyauta aka bashi. Yaya Mubarak ya dube shi da mamaki ya ce, "Salisu, ajiya fa na baka kake godiya, ko duk azumin ne?" Babu tantama azumi ma yana mola S-Reza saboda yadda bakinsa ya bushe, idanunsa suka yi zuru-zuru, sai muzurai yake da dariyar yaƙi. Ya san ya bashi amsa, bai san ma ya bashi amsa ba, sannan suka yi sallama. Yana gama yi wa S-Reza magana ya wuce ɗakin mama yana rangaɗa sallama. S-Reza na ganin shigewar yayan nasa ya shuri takalmansa ya fice, dama abin nema ne ya samu, matar ɗan sanda ta haifi kulki. Yana fita ya kira Uncle D cike da ɗoki. Uncle D na ɗauka S-Reza ya washe baki yana faɗin, "Mutumin, kana ina?" Da mamaki Uncle D ya amsa masa, "Salisu, wata bishara aka yi maka ne?" S-Reza ya saki dariyar farin ciki ya ce, "Share, sai dai mun haɗu, kana ina ne?" Uncle D ya ba shi amsa sannan suka yi sallama. Yana katsewa ya lalubo lambar masoyiyarsa, sai da ya kira uku a na huɗu ta ɗauka da sallama. Yana jin haka ya saki ajiyar zuciya, murya na rawa ya ce, "Firiti, ina kika shiga ne?" A daƙile ta ba shi amsa, "Bana kusa." Ya sake kashe murya duk da irin yunwar da ke ƙwaƙular cikinsa ya ce, "A wane shopping mall kike so na yi miki siyayya ne na kayan Ramadan basket?" Nan take ta saki murya har da murmushi ta ce, "Ka je Shoprite." "An gama, ranki ya daɗe." Daga haka suka yi sallama. Yadda S-Reza ya ji Shi cikin ƙwarin gwiwa da gani yake kamar zai iya saye kayan da ke cikin Shoprite ɗin gaba ɗaya. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Uncle D da S Reza ne tsoke cikin ƙananan kaya suka shiga Shoprite, fuskarsa a washe kamar gonar auduga. Babu ɗaya babu ɓata lokaci S Reza ya hau jidar kayan shayi kala-kala, daga haka ya koma har da su cakulet da alawoyi iri-iri. Ba shi ya bar wajen ba sai da ya kashe 50,000 ya ɗauki 2,000 ya ba Uncle D. Da mamaki ya ce masa, "Salisu, ni fa ka kashe ni da mamaki, ɗazu mun yi waya baran-baran kana neman rancen kuɗi, kwatsam yanzu sai na ga sai facaka kake yi." Nan take Salisu ya kwance komai ya gaya masa, sannan ya ɗora da cewa, "Ina target ɗin tallafin nan da aka ce gwamnatin tarayya za ta raba, ka san na ciki komai da komai, ba ni da kai jiya muka je Muntasir ya samu rabansa ba?" Uncle D ya gyaɗa kai. Cikin ƙwalisa haɗe da ƙwambarewa Salisu ya fara takawa zuwa wajen biyan kuɗi ya ce, "A kowane lokaci ina jin alert, don haka ka huta kawai." Jiyowa ya ce wa Uncle D, "Kaga kenan, at any time zan iya jin alert, don haka ka huta kawai." Uncle ya bi shi da kallo suka biya kuɗi sannan suka wuce. A ƙofar fita Uncle D ya hango wata yarinya Radiya. Yana ganin ta ya ɓoye kai ƙasa yana ɗage ƙafafu don kar ta gan shi. Bai yau ne ba ya ji ta ce, "Wannan kamar Malam Boss." Da sauri Uncle D ya yi gaba ko waige baya yi. Ku saurare ni a labarin Uncle D a Shoprite don jin labarin Radiya da Uncle D. Salisu na komawa kai tsaye shagon Uncle D suka wuce, ya ajiye uwar siyayyar da ya yi a ciki har da ƙananan kaya kala biyu. A taƙaice ya kashe kuɗi sun yi 75,000. Daga nan ya wuce gida. Bayan shan ruwa. A gurguje ya sha ruwa ya fice daga gidan, bai tsaya ko ina ba sai shagon Uncle D. A shagon ya sa sababbin kayan da ya siyo suka kira mai adaidaita, ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Suhaila. Yanayin gidan nasu na masu ƙaramin ƙarfi ne, sai dai faɗin rai a wajen Suhaila har ya fi na wata 'yar mai kuɗin. TK Guy yana ganin su ya ƙaraso wajen yana murmushi ya ce, "Ranka ya daɗe, za a shiga da kayan ne?" Esreza ya fara buɗe kafaɗa ya ce, "Wannan kayan ai sun yi maka yawa." TK ya waiga ya yi wa abokan fito sai ga wasu wajen su uku sun ƙaraso. Haka suka ji kayan tsaf suka fara shiga ciki. Salisu ya salami a daidaitan sanne ya zaro waya ya kira Sahila ya gaya mata yana ƙofar gida kuma tuni ya aiko da kaya za a shigo mata da shi. Bayan minti 30. Uncle D ya dubi Salisu ya ce, "Es Reza, lafiya mutanen nan ba su dawo ba?" Ita ma babu labarinta. Salisu ya basar duk da shi ma zuciyarsa wasu wasi yake ya ce, Ka sani ko suna can suna duba kayan ne? Kai ka san kayan nan da na kaɗo fa kamar ko 'yar gwamna ma albarka." Uncle ya shigo suka ci gaba da tsayuwa har sai da suka sake shafe wata minti 30 ɗin sannan Salisu ya kira Sahila. Uncle D na tsaye bai ji me suka tattauna ba sai gani ya Salisu ya jefar da waya a hargitse. Uncle D na shirin magana sai ji ya yi Salisu ya kurma ihu yana faɗin, "Wayyo, Ramadan basket." Hankali ya tashi Uncle D ya tambaye shi. Gumi na zuba ya zayyana masa abin da Suhaila ta ce. Salisu na ganin wata yarinya ta fito da cakulet tana siɗa ya fusgo ta ya ce, "Ke, mu je ki nuna min sauran kayan, mu je har gidan su Suhaila." Bai jira cewar ta bai fi gyanin da suka shiga. Kansa ne ya kulle ganin gidaje ɓangare-ɓangare da daga gabas da shi ya hango wata ƙofa, yana zura kai ya ga wata hanya ce kai tsaye yarinyar gidan Suhaila ta kai shi. Mahaifiyarta na ganin su ta raka salati tana faɗin, "Lafiya bayan Allah garada da ku za ku shigo mini gida?" Esreza ya dubi Suhaila ya ce, "Ina Ramadan basket ɗin?" Ta ɓata rai ta ce, "Ban gansu ba." Auwalu ƙanin Suhaila ya shigo yana cewa, "Umma, ni ma na samu rabona yau, su tike ne suka yi sadakar alewa Har sun ɗare a daidaita sahu sun tafi. Salisu na jin haka wata iriyar juwa ta ɗibe shi, wata walƙiya ta haska mashi kawai sai ya tafi luhu ya faɗa kan mahaifiyar Suhaila. Ita da shi suka kife a ƙasa. Zafin buguwa ya sa mahaifiyar Suhaila ta sume. Reza da idanunsa ke farfari ya fara juya kai yana cewa, "Pure bliss, wayyo pure bliss." Uncle ya tallafo shi hankali a tashe Reza ya fara ƙoƙarin jan zanin surukarsa yana cewa, "Wannan ce indomi ko madara ce? Indomi ce ko madara?" Uncle ya fusge hannunsa ya ce, "Surukarka ce fa." Reza ya shafo ƙeyarta yana faɗin, "Daga jin wannan gwangwanin madara ne ko?" Duk yadda Uncle D ya so shawo kan lamarin, abin ya faskara. Wayarsa ya zaro ya kira Yaya Mubarak ya sanar masa halin da Salisu yake ciki, amma bai gaya masa maganar kuɗi ba. Yaya Mubarak da mai bin sa Khalid suka ƙaraso da sauri har zuwa gidan. Suka tallafi Salisu yana yi masu suna yi mai sannu. Ai kawai sai Reza ya cakumi gemun Yaya Mubarak ya ce, "Wallahi wannan ganyen shayi ne." Da sauri Yaya Mubarak ya sauke shi lokacin Suhaila ta kai mahaifiyarta ɗaki. Ai kuwa Salisu ya tafi ɗakin da gudu yana cewa, "Wayyo Ramadan basket, wayyo Ramadan basket ɗina." Suhaila na jin haka ta faɗa uwar ɗaki, mahaifiyarta da ke limshe ido sai ga ta da rarrafe ta faɗa uwar ɗaki ta banko ƙofa. Fitowa ya sake yi da gudu a daidai lokacin baban Suhaila ya shigo, da yake irin gajeren nan ne sosai. Reza na ganin sai ya tafi da gudu ya kai masa sura ya saɓa a kafaɗa. Ya saɓe shi a kafaɗa ya fice da gudu yana cewa, "Ko za a mutu sai dai ɗauke Ramadan, ba za a ɗauke min Ramadan basket ɗina ba wallahi." Mahaifin Suhaila sai ihu yake. Su Yaya Mubarak suka rufa masa baya da gudu. Da ƙyar suka samu aka tsaida S Reza. Ganin abin bai ƙare ba na ƙara ba ne ya sa Uncle D zayyane duk abin da ya faru. Yaya Mubarak na jin haka ya kwaɗa Salisu mari zafafa guda biyu a fuska. Nan take S Reza ya ware idanunsa ya ce, "Wa billahi lazi sun gudu da Ramadan basket ɗin." Yaya Mubarak ya sake kwaɗa masa mari ya ce, "Iskancin banza. Ashe kana sani kake danganta gemuna da Lifton? Baka san darajar gemun na ya tafi 100,000 nan ba?" Ganin za a ƙara kai masa wani marin, S Reza ya sake yin kan mahaifinsa da ya ce, "Wayyo Allah, ga Ramadan basket ɗin." In taƙaice muku dai, a daren aka kamo wasu tiki, Yaya Mubarak ya sa aka haɗa har da Salisu da Uncle D aka kai su police station. Kafin a shiga da su, Salisu cikin sale hango DPO yana zuwa ya kama tumbinsa yana girgizawa yana faɗin, "Wayyo, ashe ga Ramadan basket ɗin." A fusace DPO ya sa aka yi ciki da Salisu aka fara haɗa masa jini da majina. S Reza, a kiyaye hangen dala tun ba a samu kuɗin ba, a yi bajet da su har a je a kashe a Ramadan basket. Ta yamma duka-duka a nan wannan labari mai suna Ramadan Basket ɗin S Reza ya zo ƙarshe. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.